أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barka da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da Alhamdulillah.
Barka mu dai malam.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri din. Abu na farko ko sako na farko wanda muke ɗauke da shi cikin wannan shiri din shine muna isar da ta'aziyya dangane da zagayowa wata rana, wato shahada ta ɗaya daga cikin imaman nan wanda manzo rahma sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya da riko da su, wato Imam Sadiq alaihi salam, imami na shida. Muna fatan Allah ta'ala ya girmama ladanmu da mu da ku baki ɗaya. To abu na gaba shine, idan ba a manta ba, maudu'in da muke magana, wato magana akan abin da ya shafi wasiya. Wato mun ji zama da ya gabata yadda malam ya yi mana bayani akan yadda ake yin wasiya da kuma irin kashe-kashenta da sauransu, abin da ya shafi wannan ɓangare kenan. To za mu tafi wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan ɓangare wanda ya shafi shi mara lafiya da sauran abin da ya shafi wannan ɓangare kenan insha Allah. Malam, barka ku da iso.
Barka mu dai malam Abdullahi.
To akar makalla, zama da ya gabata mun ji yadda kuka kasa mana ko kuma yadda kuka nuna mana mahimmancin yin wasiya da kuma irin ayoyi da hadisai wanda suka yi ishara ko suka yi nuni akan mahimmancin yin ta, da ma nuni cewa dukkan wazifa ko kuma wani nauyi da ya hau akan mutum, abin da ya shafi bashi, abin da ya shafi sauran abubuwa wanda suke son rataye da shi, cewa yana buƙatar shi mara lafiya a zartan mai da shi bayan ya koma ga mahaliccinsa. To sai zama lokaci ya yi halinsa insha Allah. Yau ban san ba ta wace ƙofar za ku shiga insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
To Malam Abdullahi, dama muna magana ne akan abin da ya shafi tsarki, inda muka yi magana akan hukunce-hukunce na wanka, abin da ya shafi wanka na janaba, wanka na haila, nifasi, istihada, har muka gangaro akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen ko kuma wanka na taɓa mamaci, kuma da yadda ake wa mamaci wanka. To bisa al'ada, kamar da muka yi bayani a baya, a littattafan fikihu idan aka zo bayani akan abin da ya shafi wankan taɓa mamaci ko kuma yi wa mamaci wanka, to akan tsaya a yi bayani akan ahkamul amwat, hukunce-hukunce na mamata. To kuma bil munasaba akan ɗauko bayani ne tun daga rashin lafiya har zuwa lokacin da mutum zai zo yana kan gargara ta mutuwa, har zuwa lokacin da mutum zai mutu, har zuwa lokacin da za a binne shi a yi sallama. To bayanin da muka yi shine cewa akwai ɓangare na farko da muka yi magana cewa mutum a rayuwarsa ana so ya kasance ko da yaushe yana rubuta wasiya, domin ta Allah ba a san yaushe ne za ta kasance ba. Tana iya yiwuwa kana gida ne, kana hanya ne, kana wane guri ne, ba a san yaushe ne ita mutuwan nan za ta zo ba. Shi yasa ka ce mustahabbi ne ga mutum ya ringa rubuta wasiya. Domin me? Saboda koda ta Allah ta kasance zai warware matsaloli da dama. Mun yi waɗannan bayanai a guraren A gurarensu a shirye-shiryen da suka gabata. Don haka inda muka tsaya ne muna magana akan cewa idan mutum ya tashi jera wasiyar nan ya zai, babu laifi a gurguje mu dan yi bayani. Muka ce na farko zai rubuta wasiya ya ayyana wane ne wasiyinsa, ma'ana wanda zai zamanto cewa ya sa shi zai gudanar da wasiyan nan, wanda ya wasiya ya zuwa gare shi. Ma'ana yanzu ya ce bayan na mutu za a sarrafa kuɗina a guri kaza, wanda zai sarrafa kuɗin nan shine wasiyin kenan. Sannan kuma ya ayyana wa zai sa ido akan wasi, waɗannan mun yi magana a kai ko. Sannan kuma ya ayyana wane ne zai zama ya kula da hadana da wato ainihin tarbiyya ta 'ya'yansa waɗanda ba su balaga ba. Sannan kuma ya zo ya faɗi list ɗin ainihin abubuwan da ya mallaka, abin da ya shafi gidaje ne, ababen hawa ne, wata ƙasa ce, wani shaguna ne, wasu duk dai abubuwan da ya mallaka ya lissafta su a cikin ita wasiyar nan tasa. Sannan kuma ya zo ya lissafin basussuka da ake bin sa. Misali idan akwai haƙƙin matarsa, wani sadaki da bai biya ta ba, khumsi da bai fitar ba, hajjin wajibi da bai yi ba, zakka da bai yi ba, wa duk wani wata mazalim, wasu abubuwa ne ya zalunci mutane wasu kuɗaɗe a da, yanzu kuma tunda an ga alamun ba a da lafiya ko kuma a dai an ji tsoron Allah yanzu an dawo cikin hayyaci. Kaga wannan duk a gurguje muke faɗa, mun faɗe su a baya. To aka ce ya ɗaya list ya rubuta domin alal aƙalli zai sauke wa kansa wani nauyin da idan ya je can kiyama ba tare da an sauke masa a nan ba, to kaga akwai matsala. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
Wallahi amin.
Sannan kuma cewa idan mutum ya mutu ya mallaki thuluthi nasa, 1/3 dukiyar, to ana so mutum ya yi tasarrufi a cikin wannan thuluthi ɗin 1/3 na dukiyar tasa, cewa idan akwai wasu haƙoƙi na Allah a kansa, kamar misali abin da ya shafi sallah ana bin sa da bai yi ba salloli, ko akwai wasu azumin maka ko kafarori, ko kuma wani hajji da bai ba, ko kuma wani bakance da ya hau kansa, da ko kuma duk dai wasu abu da ya sani, sai ya ce to yanzu ya rubuta ana bin sa sallah, ana bin sa azumi, ana bin sa hajji, ana bin sa kumsi, ana bin sa zakka, ana bin sa kafara, duk ya list din waɗannan abubuwan da suke kansa. Sannan kuma ma ana so ya zama mutum ya yi wasiya da cewa a cikin wannan thuluthi na 1/3 dukiyarsa a ɗauki kuɗin da za a sai masa linkafa ne, a ɗauki kuɗin da a ce a sai masa linkafa ne daga thuluthinsa. Sannan idan irin gurare ne da ake siyan ƙasa idan za a binne mutum, kasa akwai guraren aida in za a binne mutum sai mutum ya sai gurin.
Wato irin su Legas kenan
Ko yawwa, alayi halin guraren suna nan da yawa a duniya.
To
To in irin waɗannan guraren ne ma ya ce to shikenan yanzu kuɗin da za a siyi wannan gurin a ɗau kuɗin a cikin wannan sulusi ɗin.
akramakallah.
Ma'ana ya ce yanzu wannan 1/3 dukiyarsa a yi masa amfani da ita gurin abin da ya shafi siyan lankafa ne, wajen yin jana'iza, ana buƙatar mota ne, za a yi zaman makoki ne, akwai ɗan wani abu da watakila ake ɗan rarraba wa mutane da sauransu, su saukar ƙur'ani akan yi a bawa aramomi yan kuɗaɗe an yi sauka. To duk irin wani ana so mutum ya zamanto ya lissafta ya ce to a ɗauka a cikin sulusi nasa a yi masa wannan ayyuka ɗin da za a yi masa. Duk wannan abubuwan da suka shafi tajhiz, yin jana'izar sa, ya faɗa ya ce a yi a cikin sulusi ɗin dukiyarsa.
Wannan ba cikin gado ba zai taɓa ba kenan.
Sannan yawwa, sannan kuma ana so ya yi ma wasiya cewa wani abu daga cikin sulusin nan nasa, idan musamman yana da dukiya mai dama-dama, akwai hannunsa da shuni ko yawwa, a ce to shikenan akwai wasu makusantansa waɗanda wala Allah ba su da gadonsa kuma makusanta ne.
Na'am. To. To.
Misali yana da 'ya'ya, 'ya'yan nan nasa wasu suna da rai, wasu sun mutu. Kaga 'ya'yan da suka mutu suka riga shi mutuwa ba su da gadonsa. To idan suna da 'ya'ya, kaga yanzu tunda ya jikokinsa ne, to kaga tunda akwai 'ya'ya jikoki ai layi ba zai zo kansu ta gado ba.
Ƙwarai. Saboda ka a bar su ta abin eh. ‘Ya'ya ne.
To ana so irin waɗannan jikokin nasa da ya san ba za su gaje shi ba, to ya yi musu kyauta, ya ce to a cikin sulusi ɗinsa a ba jikansa wane ɗan gidan wance ‘yata marigayiya, ko a ba wane ɗan gidan ɗana wane marigayi, ko yauwa sai ya sa a babba su wani.
So ƙwarai.
Ana so ya yi wato ainihin Ko kuma ya yi wasiya da cewa a cikin sulusinsa a ɗau wani abu a ringa raya majalisi na a'imma na Ahlul Bait alaihi salatu wasalam.
Allah akbar. Na'am malam.
Misali ya ce a cikin dukiyata da na bari, to tunda ni na mallaki sulusi, to da sulusin nan a ciki a ɗauki kuɗin da za a yi majalisi na tunawa da shahada ta Imam Husaini ko shahadar Imam Ali, ko a yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko a yi maulidin Sayyida Zahara, ko tunawa da shahadar Sayyida Zahara salamullahi alaiha, ko wani daga cikin imamai na Ahlul Bait.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am malam. Allah akbar. Alaihi.
Sannan abu na gaba, aka nan ana so musamman in yana da dukiya ya ce to a cikin sulusin nan nasa a ɗauka a gina makaranta, ta zama masa sadaka jariya.
Na'am.
Duk wanda ya je karatu a makarantar nan lada zai koma gare shi, ko a gina hauza ilmiya, ko kuma a cikin sulusin nan nasa akwai kamfani da yake, ko kuma akwai dukiya iri kaza da ake jujjuya ta, to a ci gaba da juyawa, a ringa taimaka ɗaliban hauza, a ringa taimaka ɗaliban addini, ko kuma a ringa taimakon addinin musulunci irin wannan, ko a gina masallaci.
Allahu akbar. Na'am. Eh, za a riƙa zuba mishi. Yakan. Na'am. Na'am.
Duk irin waɗannan abubuwa ɗin ana so mutum, saboda lokacin da mutum ya mutu to da aikinsa zai yanke ne, waɗannan abubuwa da zai na alkhairi da za su zauna, shi ya mutu amma ana amfanuwa da su, to wannan ladan yana zuwan masa, ladan yana zuwan masa, sai kaga cewa ko da yaushe baya duniya amma alkhairan da ya bari suna bibiyarsa.
A yaɗa ulum ahli baiti Hakan makalla. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Sannan kuma zai iya yin wasiyan nan, an so samu ne, ana so musahabi ne ya zama cewa in yana da wasu wato ainihin gidaje ko wasu abubuwa da ya mallaka, to ya ce to shikenan ya taimakawa a cikin sulusun nan nasa a samu marasa shi talakawa, a ba su mazauni su zauna, koda da sunan su zauna ne har zuwa lokacin da suka samu nasu. In sun samu nasu, wasu mabukatan su zo su zauna. Haka shi ma wani abu ne, duk wanda ya salla a gidan nan ka rufa al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama asiri, kai ma Allah ta'ala kana cikin kabarin nan shikenan lada yana zuwa gare ka.
Allahu akbar. Alaihi wasallam. Na'am. Allah.
Abubuwa dai kuma mutum ma in so samu ne ya samu, zai iya yin wasiya ya ce to shikenan yana son idan ya mutu a binne shi a guri kaza. Misali ya ce yana so idan ya mutu a binne shi ya makwabci misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a binne shi a Madina misali.
Alaihi wasallam. Na'am.
Ko kaga wannan idan zai yiwu sai a yi haka da ko a wana ce ƙauna ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ko ɗaya daga cikin imamai, ko a kai shi Karbala, alal aƙalli ko da cikin harami ba zai ba, ya ji shi an binne shi a cikin garin Karbala misali fa nake bayarwa.
Idan za a karɓa a amince. Akar makalla. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am malam. Eh. Na'am malam. Eh, na'am.
Kaga wannan idan abu ne wanda zai yiwu, ya iya imkani zai yiwu, to shikenan su ma waɗanda suke wasi ɗin wanda aka ɗora wa alhakin yin haka, yauwa sai ya zama ya ɗauki ragamar yin wannan aiki.
Inda hali da ƙudura, eh, sai a zartar.
Ala ayyi halin abubuwa suna da yawa, ayyukan alkhairai da mutum ya kamata tun kafin ya bar duniya, Allah ya ba shi dukiya, ko da a ce daman farkon rayuwarsa ba taimakawa yake ba, ba alkhairin yake ba, to yanzu da ya ji alamu na mutuwa, to akwai buƙatar yanzu zuciyarsa ta karyo, ya zo waɗannan ayyukan alkhairai ya kafa su, waɗanda zai mutu ana masa addu'a, ana cewa Allah ya ji kan Alhaji ko malam wani, Allah ya ji kan wani, ana masa addu'a. Ka gani, to mutum dai lokacin da yake raye, kaga shi ya mallaki dukiyarsa, dukiyarsa yana na mutum lokacin da yake raye dukiyarsa tasa ce, shi yake da haƙƙin ya tasarrufi a kai.
Ko sarki wani ko minista wani. Akar makalla.
Wannan a babi ne na mustahabbi aka ce to akwai wasiya ta wajibi, akwai kuma wasiya wacce take ta mustahabbi.
Na'am. Ta ƙwarai.
Wannan ta mustahabbi ita ce wacce muka faɗa ta ƙarshe ɗin nan, amma abubuwan farko da muka faɗa abubuwa ne waɗanda suka zama wajibi akan mutum. To Malam Abdullahi, abubuwan suna da yawa, za mu ƙyale wasiya daga wannan guri, za mu shiga ci gaba daga ainihin shi wannan bayani cewa kuma baya ga wannan abin da muke faɗa cewa fa muna cewa yayin da ya tsinci kansa a halin cewa yana rashin lafiya, amma yana jin cewa wannan rashin lafiyar fa tana iya yiwuwa ta zama menene, ta zama ajalinsa, ko to sai aka ce ya zo ya yi haka. To a nan kuma ga kuma akwai halatul ihtidar.
Me halatul ihtizar? Shine abin da suka fassara a daidai wannan Bahaushe kan ce wai lokacin da mutum yake kan gargara ko wannan Yawa, a lokacin da yake halin da rai zai fita.
Ƙwarai. Yana gab. Gab da tafiya.
Can ana maganar rashin lafiya ce ake yi, ba a kan gargara. To nan kuma ana maganar lokacin da mutum yake halin gargara.
To nan ma akwai aikin da ake so aiki.
Ko Yau kaga wani lokacin ai rashin lafiya takan dan samu mutum haka yau da gobe, yau da gobe, har dai sai mutum ya fahimci cewa kai, rashin lafiyan nan ko dai tafiya zai yi. Ta fara kaɗan kaɗan za a warke, za da yawa kuma mutane sukan ji irin wannan alamu.
Wato ta tsananta kenan.
Wani lokacin kuma lokaci guda mutum yake tsintar kansa yana cikin halin gargara.
A ce zazzaɓi ne ya buge shi.
Ka gani ko? To idan mutum ya tsinci kansa a wannan hali na gargara, to shi ma akwai abubuwa da aka ce mustahabbai ne mutum a aikata masa.
Akar makalla.
Abu na farko, kaga can mun faɗa noman rashin lafiya, yanzu lokacin da yake halin dab da fitar rai muke magana.
To Na'am.
Ana cewa al-muhtadar ko al-muhtadir.
Ƙwarai.
Al-muhtadar ismul maf'ul, ay alladhi hadarathu al-wafatu, mutumin da mutuwa ta zo masa.
Akar makalla. Ƙwarai. Ya Allah.
Ko kuma al-muhtadir, wanda yake kan gargaran mutuwa.
Shi da kai ne yake ismul fa'il.
Shi da kansa ya zo mutuwa. Ka gani da aka suka ce duk wanda aka faɗa aka ce al-muhtadar ko al-muhtadir dai yayi.
Na'am. Ƙwarai.
To shi al-muhtadar, abinda suke malamai suke faɗa cewa yana da wasu ayyuka na mustahabbai da ake so yayi.
Sosai. To shi ga kai ne ko a masa.
Ko yauwa, da lokacin da mutum ya ji cewa fa yanzu fa mutuwan nan fa za a yi. Ko da yake wasu waɗannan abubuwan ana ta'akidi ne tun a can baya a rayuwar mutum ake so menene ya kasance. Ana so mutum a rayuwarsa ya mallaki linkafa ne.
To na'am malam.
Ko barin jero daga farko. Abu na farko in mai daki daki.
Akar makalla.
Abu na farko abin da ake so ga mutum ko shi kenan lokacin da yake jin alamun mutuwa, ko lokacin da yake jin alamun mutuwa, to yauwa, to a wannan lokacin abin da ake so mutum ya yi, to ya ringa tunawa da cewa zai mutu ne, zai haɗu da Allah Tabaraka wa ta'ala.
Waje an fara ƙwanƙwasa mai ƙofa.
Wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
Akar makalla. To akar makalla.
Idan mutum ya rayu yana mutumin kirki, to ko da yaushe yana shauƙin ya mutu ya koma ga Allah ne. Ba ana nufin ya je jefa kansa cikin abin da zai kashe kansa ba, a'a, shi yana jin cewa yaushe ne zai haɗu da masoyinsa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah.
Akar makalla.
Ko waɗanda suke mumine ne, su suna tsananin son Allah ne, suna shauƙin haɗuwa da Allah ne, suna shauƙin ganawa da Allah. Saboda haka su idan suka ji cewa za su mutu, cewa mutuwarsu ta kusa, ba kuka suke ba, jin daɗi suke, farin ciki suke. Kaga wannan an aikata alkhairi.
Akar makalla.
To muƙaddara mutum ya ta yin abubuwansa a rayuwarsa ko ya yi tumbele yadda yake so, ya yi rayuwa yadda yake so, ba yadda Allah yake so ba.
To na alkhairi. To bil'akasi kenan.
Kaga bi ɗabi'atul hal mutum zai ringa tunanin to in ya mutu shi me ya aikata na alkhairi. To ana so kada mutum ya karaya yayin da wannan lahaza ɗin ka zo ƙarshen rayuwa sai kake jin cewa mutuwa za ka yi. To a nan ɗin ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, gafurur rahim ne. Amma da imaninka ne ya samu rauni, to yanzu ka yi ƙoƙarin ƙara jaddada cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Wato ya sa rai kenan. Allahu akbar. La sharika lahu abdu.
Ka ƙara jaddada kalmar shahadarka, ka ƙara jaddada imanin, ka ƙara jaddada cewa kai ka yadda da Allah, kai musulmi ne, kai kana kan wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
To a nan wannan zai sauƙaƙa maka, sai ka ringa jin to yanzu Allah ta'ala da ka karkato zuwa gare shi gafurur rahim ne, sai ya karɓe ka. Da can kuma daman ka rubuta wasiya, duk haƙoƙin mutane da suke a wuyanka a biya.
To ya Allah.
Ko yanzu kuma gashi ka koma kulliyan zatinka ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Ka komo ga Allah.
To kaga wannan Allah mai rahama ne. Ma'ana abin da ake so mutum a rayuwarsa, mutuƙar akwai numfashi a tare da shi, kada ya ji cewa shi fa yayi asara duniya da lahira. La, abin da kai ka ji cewa ma yanzu kai ba ka da rabo, to babban laifi ne.
La taqnatu kenan. Na'am.
Idan ka laifukanka a baya, duk saɓan da kai, Ko shirka kai, mutukar kana da numfashi, ka dawo ka ƙara jaddada shahadarka, ka ƙara jaddada imaninka da Allah, a wannan lahaza ɗin Allah ta'ala zai karɓe ka.
Allah.
Idan kuma daman alkhairi kake, ka ƙara jaddada imaninka shi ma wannan, to kaga haske akan haske. To ana so dai a daidai wannan lokacin mutum ya ƙara karkato da zuciyarsa zuwa ga Allah ta'ala da kuma shauƙin haɗuwa da Allah ta'ala a matsayin Allah, cewa Allah gafurun rahim ne, Allah karim ne. Wata addu'a ta Imam Sajjad salamullahi alaihi yake cewa wa hamilni bi karamika ala tafaddul, ya Allah ka kai mana tafaddul, kai mana falala, wala tahmilni bi adlika ala istihqaq, ya Allah kada kai mana adalcin ka, domin Allah idan kai adalci ko to ba wanda zai haye.
Na'am, akramakallah.
In Allah ya mana adalci a ce kowa wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, sharrin ya fa alkhairin yawa.
Inna lillahi. Mithqala dharratin khairan. Sharran. Ƙwarai.
Ko a ce da safe zuwa daga ƙarfe 6 na safe zuwa wata ƙarfe 6 ta safen, a lissafta alkhairanka da sharrinka, sai ka ga cewa mafi yawancin mu sharrin namu ya fi alkhairin namu yawa.
Akramakallah.
Ko to kaga aka ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, za a ce mana wannan ɗaya bayan ɗaya, kaga hayewa sai kuma yanda Allah ya. To shine addu'a Imam Sajjad cewa ya Allah, mu ba muna son kai mana irin wannan lissafin ba.
Allah.
Ko wa hamilni bi karamika ala tafadduli, kai mana tafaddul, falala muke so da karamcin ka kai mana.
Okay.
Ko ka gani, saboda haka idan Allah ya mana falala to ka ɗauka cewa Allah karim ne a matsayinka na bawa.
Ƙwarai.
Ya Allah, idan ka azabtar da ni, azabtarwa ba za ta amfane ka da komai ba. Ya Allah, idan ka sa na aljanna ba za ka ragu da komai ba. To wannan abubuwan Allah ta'ala sai ya karɓe ka.
Allah.
Da abin da kai ka tuba, Allah ta'ala yana iya karɓar ka ya gafarta maka. In kuma daman ka yi mai kyau, ka ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah cewa aikinka ba shi ba ne, neman rahamar Allah ta'ala kake yi. Yauwa, nan ma shi ma Allah gafurur rahim ne. Sannan abu na biyu, aka ce mutum a rayuwarsa ana so daman ya mallaki linkafa ne, wato mallakan linkafani da ainihin abin da za a yi wa mutum jana'iza, da za a yi tajhiz a haɗa mamaci.
To.
Wancan abin da muka faɗa ce aka ce ana so ya yi wasiya, wato ko da mutuwar za ta zo masa ba tare da ya iya mallakar waɗannan abubuwan ba, ya yi wasiya. Nan kuma ana so a ai tun yana da ran ya ce a kawo masa linkafaninsa, ya tanadi linkafani, ya tanadi wurin kabarin da za a binne shi, magaryar da za a sa a cikin ruwan wanka, kafur ɗin da za a sa daga dukiyarsa ta halal ya mallaka.
Yana kusa. Akramakallah. Na'am.
Riwaya daga a'imma na Ahlul Bait alaihimu salatu wassalam suke gaya mana cewa man kana ma'ahu kafanuhu fi baitihi lam yuqtab min al-ghafilin wa kana ma'ajuran kullama nazara ilai.
Salam. Na'am.
Cewa duk mutumin da ya kasance akwai linkafaninsa a tare da shi a cikin gidansa, wato a rayuwarka ka siyo linkafani ka ajiye, wannan yana nuna cewa ba gafalalle ba ne kai. Haka ce to lam yukutab min al-ghafilin, ba za a rubuta shi a cikin gafalallu ba.
Akramakallah. Na'am malam.
Wa kana ma'ajuran, kuma zai zama ana rubuta masa lada kullama nazara ilaihi, duk sanda ya kalli wannan linkafanin za a rubuta masa lada.
To.
Saboda me? Saboda ya tuna mutuwa. Duk sanda ya kalli linkafanin nan ya tuna mutuwa. Duk sanda ya kalli linkafani ya tuna mutuwa.
Ya tana zai shiga ciki.
Duk sanda ya tuna mutuwa ya tuna Allah. Duk sanda ya tuna Allah za a rubuta masa lada. Ka gani ko?
Riba biyu kenan ma ga wata malam, tun daga shi yana rashin lafiya kuma ana sake rubuta mai wata lada ta wani ɓangare.
Yawwa, to shine yawwa. Na'am. To saboda haka irin waɗannan ruwayoyi haka nan akwai wani magana na ji kaman kana nuna min hannu ko lokaci yayi ko?
Eh, haka ne da alama.
To babu, muna iya karanta wannan ko sai mun dawo?
To ku rufe da shi ga wata malam.
To babu laifi. A wannan zama na rayuwa ta barzahu cikin kabari, an aka kai mutum a cikin kabari, za ka ga akwai magana ta Imam Sajjad alaihi salam yake cewa me yasa wai nake kuka ne?
To. To.
Kukan nan da nake yawan yi dan me nake yi? Sai ce a biki li khuruji nafsi, ai ina kuka ne saboda tuna ranar da raina zai fita.
Allah.
A biki li zulmati qabri, ina kuka ne saboda duhun cikin kabari. Idan aka binne mutum a cikin kabari ba fitila, Sarki ne kai, shugaba ne kai, kowane ne kai, menene za a je a yi wannan haƙar?
La hawla quwwata.
In aka yi haka, daidai inda aka sa mutum, aka saka ƙasa, aka rufe, aka toshe nan, aka toshe can, duhu ne zalla, ba komai.
La hawla quwwata illa billah.
Imamu Sajjad ya ce a biki da zulmati kabri, ina kuka ne saboda wannan duhun na kabari.
La hawla quwwata illa
A biki, Allahu akbar, Allahu akbar.
billah.
Yake ce a biki lidhiqi Lahadi, ina kuka ne saboda kuncin shi wannan makwancin.
La hawla quwwata illa billah.
Ai kabari akwai yanda ake lahadu ko ya ce ina yin kuka ne saboda kuncin wannan makwanci na kabari din.
Ƙwarai, ƙwarai.
A biki li su'ali munkarin wa nakir, ina kuka ne saboda idan na je kabarin kuma sai a zo a yi tambaya, Munkar da Nakir za su zo su yi tambaya.
Ina la hawla ba shi kenan ba. Inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka kyautata ƙarshen mu, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Hawla quwwata ilahi amin. Allahu alaihi wa sallam. Ilahi amin.
Na'am.
Ta malama, na godiya. Allah saka da alkhairi.
Ya yi kyau insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun dawo insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, muna gaisuwa gare ku da jinjina, sannan muna fatan Allah ta'ala ya karɓi uzurinmu kuma ya yafe kurakuranmu. Muna fatan Allah ta'ala ya mana kyakkyawan ƙarshe. To za mu koma wajen malam insha Allah domin ci gaba da shi wannan bahasi wanda ya shafi mamaci ko kuma mara lafiya. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To malam, daga cikin bayanin da muke muna maganar mutumin da ya zo kan gargara ta mutuwa, abubuwan da ya kamata. Ko na farko muka ce ya yi kwaɗayin haɗuwa da mahalicci, ko abu na biyu kuma cewa yawwa, abu na biyu kuma ya tanadi linkafani da kafur da magarya da za a yi masa wanka da shi daga dukiyarsa ta halal, wato da kansa ya tanada.
Wato kai ji tsoro ga wata malam.
Wannan ya nuna kamar mutumin da zai tafiya ne. Idan mutum zai tafiya, ai kaga da kansa yake neman guzurinsa, ya ɗau guzurinsa ya tafi da shi, ko ko ya tanadi komai.
Matafiyi ne. Ƙwarai. Ƙwarai, ya tanadi komi.
To yanzu za ka tafi gurin masoyinka Allah tabaraka wa ta'ala, ko sai ka shirya, daman mu na Allah ne kuma gare shi za mu koma, ko yau inna lillahi, mu mallakar Allah ne, ko don haka gaba za mu koma ga Allah, daman nasa ne mu.
Tafiyar da ba a dawa. Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka mutum ya mallaki wannan. Sai aka ce kuma abu na gaba, mutum komai tsananin rashin lafiyar da take damunsa. Na'am, da yawa mutum ya kan tsinci kansa a cikin tsananin rashin lafiyar da zai kwammaci cewa dama ya mutu ya fiye masa. To ana aka ce mumini ba a son ya ringa irin wannan burin mutuwa din. In tsananin rashin lafiya ce ta damu mutum, to ya ringa yin addu'a, Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khayran li, ya Allah ka raya ni matuƙar dai rayuwar nan ita ce tafi alkhairi gare ni, wa amitni idza kanatil wafatu khayran li, ka kashe ni Allah idan mutuwan nan ita ce tafi alkhairi gare ni. Wato kada mutum ya ɗauka cewa ni in mutu in huta, a'a, ya bawa Allah zaɓi cewa ya Allah kai ne ka fi sanin komai, idan rayuwar nan tafi alkhairi gare ni to Allah ka raya ni, ma'ana ka bani lafiya, ka yaye min wannan rashin lafiya, ya Allah kai ne mai ikon ka yaye min.
Ya ga kamar to. Allah.
Idan kuma ba za ka yaye min wannan ba, ya Allah mutuwan nan ita ce tafi alkhairi gare ni a wajenka, to ya Allah ka ɗauki raina. To kaga wannan mutum ya bawa Allah zaɓi, bai yi gaban kansa ba. To wannan ma ana so mumini ya kasance a cikin irin wannan hali. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana tawfiki da dukkan al'umman manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zamanto cewa an mun samu tawfiƙin yin wannan al'amari.
Ilahi. Sallallahu alaihi wasallam. Da alkhairi.
Sannan abu na gaba, Malam Abdullahi, mutum kuma ya kasance ya tuba a daidai wannan lokacin da ya tsinci kansa yana halin gargara, to ya ringa tuba.
To. To.
Ko wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun.
Tuflihu. Ƙwarai.
Tuba ko da yaushe, tuba zuwa ga Allah.
Ta istighfari.
Yawwa, wato kuma tuba a tauba, wato komawa ga Allah. Komawa shine tuba.
To. Arrajo.
Ka gani, komawa wato yanzu ka tuba daga saɓawa Allah. Ya Allah na tuba daga saɓa maka, ya Allah zunubin da ne na tuba, na daina saɓa maka. Ko ka gani, sai wannan idan ka tuba to.
To shi kuma tuba tunda komawa ne zuwa ga Allah, Allah ya ce to la'allakum tuflihuna. Ai la'alla ɗin nan ba wai watakila, in dai kuna komawa ga Allah, ko da ma'anar cewa mun bar sabo mun koma gare ka ya Allah, mun bar zunubi mun koma gare ka ya Allah, mun bar kangarewa mun koma gare ka ya Allah, yanzu mu masu biyayya ne gare ka ya Allah.
Na'am.
To Allah ya ce za a rabauta, ya ku muminai za ku rabauta. Ba wanda yake samun taufiƙin yayi wannan tuba din sai mumini. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna.
Mu'minun.
Kira ne Allah yayi ga mu'minai su tuba zuwa ga Allah. Ka gani ko?
Allah.
Allah ya datar da mu da wannan. Ana son ya ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah rabbi wa atubu ilayh. To lokaci ne ƙarshen rayuwar ya zo, me ya rage, me ake buƙata?
Eh, ƙwarai. Akram.
Banda dacewa ta gobe kiyama, banda dacewa ta tafiya, ba abin da ake buƙata. Dukiyar jama'ar komai ba za su yi ma amfani ba, wannan dai dacewar ita ce ake buƙata. Allah ya datar da mu alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ilahi amin. Sallallahu alaihi wa ilahi amin.
To a nan kuma aka ce abu na da ya fi muhimmanci ba ma wai kawai wasiya ba, gwargwado yayin da yake jin cewa fa zai mutu ɗin nan, to duk da ya rubuta wasiya, to duk abin da ya san zai iya mayar gabatarwa haƙƙin mutane ne, ya ce to a ɗauki kaza a kai wani abinsa.
Ai sauri a bari.
Daman ya rubuta a wasiya, a wasiya nan da ya rubuta wai tunanin kada farar ɗayan mutuwar ta ɗauke shi ba tare da ya kai wa mutane abinsa ba.
Wato shiri ne na musamman kenan.
To amma tun da yanzu da ransa, ko ba haka ba ne, bai ƙarasa bai ce to a ɗauko kuɗi kaza na wane ne a kai masa a soke a takardar wasiya, kaza na wane ne a kai masa a soke a takardar wasiya, kaza ka fara da ake bi na wane karɓa a jiya man ka fara nan an soke kaza.
Ƙwarai.
Duk abin da zai iya yi yana da ran nan yayi ko ya bayar yauwa.
Allah ya sauri, eh ƙwarai. Dama kenan.
To wannan shi ma ana so mutum ya yi wannan al'amari kafin rai ya fita gare shi. In kuma rai ya riga ya fita bai gabatar da wannan abubuwan ba, to kaga daman shi kenan ya riga ya rubuta wasiya. Allah ya datar da mu baki ɗaya. To yanzu Malam Abdullahi, kaga yanzu mu a takaicen takaicewa ya kamata mu taka birki akan bayani akan wannan hukunce-hukunce na abubuwan da ya zama na mustahabbi.
Ilahi amin ya Allah.
To bayan abubuwa ga na mustahabbi, akwai kuma hukunce-hukuncen da suka hau kan mutane. Shi wancan abubuwan da muka faɗa muna cewa shi almuhtadar ko almuhtazir wanda yake kan gargara ta mutuwa, wanda ya zo mutuwa, ga abin da ya kamata gare shi ya yi kafin ya mutu, ko ga yadda ya kamata ya kasance kafin ya mutu. To mu kuma ya ya kamata mai ta'amuli da shi? Ko yanzu mutanen da suke a wajensa su kuma ya za su yi da shi?
To, wanda suke zagaye da shi.
Aka ce abu na farko akwai a fuskantar da shi alƙibla.
To, ya dubi alƙibla.
Ko shi mutumin da yake kan hali na mutuwa, to akwai buƙatar wajibi ne, wannan aka ce wajibi ne, wajibi ne waɗanda suke gurin su fuskantar da shi alƙibla. Kamar yaya ne? Aka ce a kwantar da shi a kan bayansa ta yadda ƙafafuwansa haka za su kalli alƙibla. Da zai tashi zaune zai zama ne ya kalli alƙibla ne. Aka ce a kwantar da shi mustalqiyan, a kwantar da shi akan gadon bayansa.
Na'am.
Ko idan aka kwantar da shi akan gadon bayansa sai ya zama na cewa tafin ƙafafuwarsa sun kalli alƙibla. Inda za a tashe shi zaune zai kalli alƙibla ne.
Zai kalli alƙibla.
Tashin farko abin da aka ce shine abin da yake wajibi ne haka don maraji ɗin nan, kama daga wanda zai ce wajibi ne alal ahwat sai wanda zai ce wajibi ne fatuwan, a yi masa haka a kwantar da shi
Ya dubi alƙibla.
ya kalli alƙibla. To idan kuma ya zamanto ba zai yiwu a kwantar da shi ya kalli alƙibla ɗin nan ba, to a kwantar da shi akan ɓangaren damansa,
To, wato ta yi ɗakin matsatse ne ko kuma
ta yadda ya kwanta a ɓangaren damansa, ta yadda dai kuma dai jikinsa da fuskarsa za su kalli alƙibla.
yana kan. To.
Idan kwantarwa ta ɓangaren dama ba zai yiwu ba, to a kwantar da shi ta ɓangaren hagu, ko ba haka ba?
Allah.
Ta yadda da an kwantar da shi ta ɓangaren hagu ɗin, maƙadimu badanihi, gabansa, fuskarsa da ƙirjinsa da ƙafafun za su kalli alƙibla.
Na'am. Alƙibla.
Ka ji wannan ko?
Na ji wannan ɓangare ga.
To wannan abubuwa da aka ba, idan hakan ma ba zai yiwu ba, to a zaunar da shi.
To,
Ya zama na an zaunar da shi ta yadda zai zama fuskarsa tana kallon Alƙibla da ƙafafuwansa suna kallon alƙibla. Wannan hukunci ne na wajibi idan mutum ya zo kan gargara a yi masa haka. Ka gani ko?
Yayi.
To wannan al'amari ɗin tambaya shine wasu suke ta, to wai shin shi kwantar da mamaci wanda zai mutu ɗin nan a sa shi ya kalli alƙibla ɗin nan akan wa yake? Akan waliyansa ne ko akan wanda suke tare a da shi a wajen, ko da ba waliyansa ba?
Masu jinya.
Abin da ake nufi da waliyansa a nan magadansa na mafi kusanci. Misali akwai 'ya'yansa da iyayensa, to su ake nufi da waliyai a nan.
Ƙwarai.
To shin dole sai da izininsu ko ba sai da izininsu ba? Tambaya ce guda biyu. Na farko, wa zai waliyai ne ya wajaba a kansu ko ya wajaba a kan sauran musulmi? In ya wajaba a kan sauran musulmi, sai sun karɓi izini na waliyan ko kuwa? To a nan asalin hukunci ɗin abin da ake faɗa cewa shi fa ba sai da izinin waliyai ba idan zai mutu a wannan yanayi ko sai menene hukuma awwali, to a yi masa wannan kwantar da shi ɗin ya kalli alƙibla.
Ko ba su.
Ba sai duk muminan da suke gurin, musulman da suke gurin suka ga cewa gashi zai mutu ko, to su kwantar da shi ya kalli alƙibla. Amma wani bawan Allah ya yi wata tambaya, ya yi wata tsokaci mai muhimmanci. Ya ce yanzu kaga yadda aka samu matsala a duniyan nan ko wataƙila yanzu kai kana tafiya a matsayinka na mumini musulmi bawan Allah, sai ka ga mutum zai mutu, sai ka je kai ƙoƙarin wataƙila ma sai a zo a ce sai a zo a ce wala Allah ko kidnapping ɗinsa ko kuma ya shafa masa wani abu.
Akarmakalla, eh. Taɓa shi ko taimaka mishi. Kai kai ne.
Allah lalace ko ba ko ya shafa masa wani abu da zai abin nan.
Yanayi ne.
To kaga dole a kalli yanayi.
To
Idan yanayi ne ana tare da aminci da juna yadda za a iya yi ba wata matsala. Shi isa wasu malaman sai suka ce ai zai fi kyau ɗin dai a nemi izinin waliyai.
ya taɓa.
To ga wannan bawan Allah da zai mutu, akwai hukunce-hukunce na wajibi, ku yi masa ko ku ba da izini a yi masa.
Zai tafi.
Ka gani ko? Na ji wani bawan Allah yana magana akan cewa idan mutane sun wasu in suka zo suka ce za su musulunta, ya ce kana cewa abin nan yan uwansa suna iya zuwa su taho a ce ka yi kidnapping ɗinsa.
To
Ko ya ce to in sun ce za su musulunta ka ga 'yan sanda cewa ga wannan ya ce zai musulunta, domin sai a zo a kama mutum, a zo a ce zai kidnapping.
Eh, sai su sani. Kar su ai wani sharri.
To kaga wato duniya an hargitsa ta, ya zama wasu abubuwa da suke da ana da aminci da su yanzu an hada.
Eh. La hawla wala
Yanzu corona nan da aka zo dan gaisa da ake musafa a tsakanin musulmi da musulmi, ka gani ko, ya zamanto cewa an ce ai saboda virus, ko ba haka ba?
Ƙwarai. Suka zo suka hana. Hakan.
Shi kuma mai fiƙu ya ce maka to in dai kan gaisa wannan zai kawo virus ɗin nan wani ya mutu, to bai halatta a gaisa ba, tunda asalin gaisuwar musahabi ne.
Ƙwarai. Akwai ita akarmakalla.
Ala ayi halin, yanzu dai abin da muke so mu ce, shi wannan kwantar da shi ya kalli alƙibla idan an san juna ne, wannan dole mu gaya junanmu.
Na'am malam.
Idan guri ne aka san juna babu wata matsala da za ta biyo baya, to kaga sai a yi, ba wani tuma.
Ko tuhuma. Na'am malam.
Amma idan ko guri ne da za a iya samun matsala, to wannan koda a matsayin hukumar sanawi ne, to wajibi ne a kauce wannan matsalar, a bari majibincansa su yi masa ko a nusar da su idan zai yiwu. Wannan shine abin da za mu faɗi.
Su da kansu su yi. Eh, na'am malam.
Wannan kada mu ɗauka ce a tunda an ce hukuncin wajibi ne to shikenan, ka gani daga nan an samu matsala.
A yi mishi.
Allah ya tsare mu.
To akarmakalla kenan kuna so ku mana ishara akwai abin da ko da hukunci ne idan zai kawo matsala.
Yawwa, ko da hukunci ne amma ana duba munasaba.
To ai Allah ba a ce ba kawai Allah ai ya ce ko annabi ya ce shikenan kawai a zartar da abu.
Ana duba munasaba. Yawwa, yawwa, abin da muke so kenan, tana yi wa a shari'a a biya wajaba, amma kuma akwai wani mani'u ko kuma akwai wata hala thanawiya da za ta samu wannan abun hukunci na biyu ya zo akan wannan hukuma.
To na'am ga wata malam. Aha. Na'am malam.
Awwali shine cewa babu matsala ai, don kada ka gani cewa a risala an ce akan mu'minai ke ka ce to shikenan sai an je diyan da za a yi. A'a, a duba munasaba ta gurin nan za a iya yin haka, yanayin halin da muke ciki za a iya yin haka ko ba za a iya yin haka ba.
Za a fahimta.
Wannan shine dai abin da muke faɗa. Kaga wannan kwantar da shi ya kalli alƙibla wajibi ne. In ba zai yi wa a kwantar da shi din ba, a kwantar da shi, za a kwantar da shi hala ta farko, yanayi na farko a kwantar da shi mustalqiyan akan gadon bayansa.
Arewa.
Ƙafafuwansa suna kallon alƙibla, ta yadda da zai zauna zai kalli alƙibla ne. In hakan ba zai yiwu ba, a kwantar da shi ɓangaren dama ya kalli alƙibla. In hakan ba zai yiwu ba, a kwantar da shi a ɓangaren hagu. In hakan ba zai ba, a zaunar da shi. Abin al'aqrab fal aqrab. Ko kaga wannan kenan, wannan abu na wajibi. Sannan akwai wasu abubuwa din na mustahabbi kuma da ake so a yi wa wanda yake kan halin mutuwa. Daga cikin abubuwan da ake so shine cewa shi na farko, dama mun yi magana, ya kyautata zatansa ga Allah, kada ya ɗauka cewa yanzu shi ya shiga uku ya lalace.
Da ya je ya duka ne.
Eh, lokacin da yake wannan halin, kada ya ɗauka ya shiga uku ya lalace, ya ɗauka cewa Allah mai rahama ne.
Akan Allahu akbar.
Sannan su kuma ana so waɗanda suke gurin sai masa talqin, talqini na shahada.
Na'am, akan kalla.
Ko yauwa, su akwai talqini yana nan.
Talqini.
Wala Allah in mun samu tawfiki kafin mu gama ko a shiri na gaba, za mu iya karanta wa mutane yanda ake talqini din. Amma dai fi'ilan za mu ci gaba da wannan bayanin daga baya mun kawo insha Allah, ko da shiri na gaba ne.
ba laifi
Ka gani, akwai yanda ake talqini din, za a laƙana masa shahada, kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akwai talqinin yana nan, za a laƙanta, za a yinga masa talqini. Kuma shi tarihin talqini ɗin nan, wato talqini ɗin laƙana masa ake, ko har da Hausa ake haka ake faɗa ko?
Laƙini haka ake.
Wato ana faɗa masa, ka ce kaza, ka ce kaza, ko saboda wannan jaddada imani din da Allah tabaraka wa ta'ala, saboda wannan lokaci lokaci ne mai haɗari, kada shaidan ya zo ya shiga ya wasa da shi.
Shaidani ya shigo.
Yawwa, to saboda haka za a yi masa talqini. Mun ce a biyo mu, za mu nuna talqini ɗin nan da izinin Allah ta'ala a nan gaba. Ka gani ko? Sannan kuma talqini nan ya shaida ne la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ya shaida da imaman tsira, ko Imamu Ali waliyullah, sauran wasiyi ne na manzon Allah, sauran a'imma tun daga kan Imamu Ali, Hassan, Hussein har zuwa ƙarshe wasiyai ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ka gani ko? To saboda haka wannan talqin din yana da ainihin tushe tun zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama ake wannan talqin din. Hakanan zamanin imamai, Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa idza hadarta almayyita qabla an yamuta falaqinhu shahadata alla ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace idan ka halarci gurin mutumin da zai mutu, mamaci, kafin ya mutu din, to kai masa talqini, kai masa talqini, ka laƙana masa cewa shahada, cewa ashhadu Allah ilaha illallahu wahdahu, na shaida babu wani ubangiji sai Allah, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kamar yadda ake fassara ko babu wani abin bauta sai Allah, wahdahu, shi kaɗai ne, la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya, kuma wa anna muhammadan, ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma manzan Allah ne. Alaƙanawa mamaci wannan. Kaji wannan kenan. Saboda haka sannan shi wannan talƙini din ba wai so ɗaya zabi, ana so a yi ta nakalta masa, a yi ta yi, a yi ta yi har ya zama ya mutu akan wannan.
Kenan ga wata ma in zai yi a ɗauki mutum na musamman wanda yake shi aiki ne.
Yawwa. Na'am.
Ma kenan.
A yi masa wannan talƙinin har izuwa har izuwa ya bar duniya.
Yana nan kusa gare Fitar da
Ba wayan aka yi guda ɗaya shi kenan ba, ana so ya mutu da wannan, saboda muna da hadisai da dama cewa wanda ƙarshen maganarsa ta kasance la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to wannan yayi cikawa da imani.
A daina
Ka gani ko? Kaga to fiƙin wannan kuwa sai wanda ya kasance dama akan imanin yake. Ka gani? To don haka daga cikin wannan ka sannan kuma akwai talqini bayan wannan na shahada din, akwai du'aul adila. Adila din abin da ake nufi adila shine mutum ya kauce wa gaskiya zuwa bata.
Inna lillahi.
To akwai du'a'ul adila da muke da ita cewa addu'ar Allah kada ka sa lokacin da zan mutu na kauce daga kan tafarki madaidaici na koma kan tafarkin bata. Ka gani ko? To ana so mutum ya yi wannan ya yi masa wannan talqini din, wannan du'a'ul adila ɗin. Za ka ga daga cikin abin cikin abubuwan da suke cikin wannan du'a'ul adila.
Allahumma ighfir li al-kathira min ma'asik.
Mhm.
Allah ka gafarta min da yawa daga cikin sabanka da nai.
To.
Wa qabal minni al-yasira min ta'atik.
Mhm.
Ka karɓi ɗan kaɗan da na yi ɗa'a gare ka. Wato ɗa'an mu ko da yaushe ƴar kaɗan ce, saɓan mu shine yafi yawa. To wannan saɓan na mai yawa, Allah ka gafarta, ka karɓi wannan ɗa'ar da ne maka ƴar kaɗan.
Mhm.
Ya man yaqbalu al-yasira wa ya'fu 'anil kathir, ya wanda yake karɓar kaɗan yayi afuwa ga laifi mai yawa.
Na'am malam.
Iqbal minni al-yasira wa'fu anni al-kathira, ka karɓi ɗan kaɗan ɗin aiki na mai kyau, ka yafe min, kai min afuwa ga sabo na mai yawa. Innaka antal afuwul ghafur, ya Allah kai ne mai afuwa mai gafara. Allahumma arhamni fa innaka rahim, ya Allah ka rahamshe ni domin kai mai rahama ne.
Mhm.
Ana so a ringa nakalta masa, a sai masa talqinin, laƙana masa wannan addu'o'i. Ka gani? Sannan akwai ma kalimatul faraj, kalmomi na yayewa. Isu ma daga Imamu Sadiq alaihi salam yake cewa mamaci shi ma yayi, idan ka ga mamaci cewa idan ka ga mutum zai mutu da waɗancan talƙini, Allah kana masa kalmomi na shahada da Allah da manzan Allah da kuma yadda da imamai ma'asumai, ko akwai kalimatul faraj ita ma a yi: la ilaha illallah al-halimul karim, la ilaha illallah al-aliyyul azim, subhanallahi rabbis samawati sab' wa rabbil ardina sab' wa ma fihinna wa ma bainahunna wa ma tahtahunna wa rabbil arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Mhm. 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 Mm.
Waɗannan su ne ake ce musu kalimatul faraj.
Na'am malam.
Kana cewa la ilaha illallah al-halimul karim, kaga dai kalmar shahada ce ita ma, babu wani abun bauta sai Allah mai haƙuri mai karamci, mai haƙuri mai karamci.
Mm. Ambatan Allah ne ake. Mm. Ya karamci Allahu akbar.
La ilaha illallah al-aliyyul azim, babu wani ubangiji sai Allah maɗaukaki mai girma.
Mhm. Mhm. Na'am.
Subhanallahi rabbis samawati sab', tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin sammai bakwai, wa rabbil ardina sab', kuma ubangijin ƙasai bakwai, wa ma fihinna, da abin da ke cikin su, wa ma bainahunna, da abin da ke tsakanin su, wa ma tahtahunna, da abin da ke ƙarƙashin su, wa rabbil arshil azim, kuma ubangijin al'arshi mai girma, walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talakai.
Mhm. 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 Na'am. Na'am.
Shi ma wannan ana so a yi wa mutum talqini, alaƙana masa.
Na'am.
Sannan akwai wasu surori, lokaci ya ƙare ne, akwai surori, na'am, akwai surori da ake so a ringa karantawa mutum lokacin da yake ainihin yake halin zai mutu ɗin nan, a ringa karanta masa wasu surori ne na Ƙur'ani, duk abin da ya sawwaka.
Na'am malam. Da alama ana mana ishara. To kamar mhm.
Amma
Sura mukhtas.
akwai surori kamar su suratu Yasin, suratu Safat, suratul Ahzab, ayatul Kursi, ka gani ko, da kuma aya ta 54 cikin suratul Araf, da kuma dai ga sunan da dai abin da ya sawwaka, da ƙarshen suratul Bakara, da duk abin da ya sawwaka da Alƙur'ani.
Mhm. Mhm. Na'am malam. Mhm. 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 To
Ana so lokacin da mutum yake halin wannan hali zai mutu a ringa karanta masa Alƙur'ani, a ringa karanta masa Alƙur'ani.
yanayi. Allahu akbar. Na'am.
Ka gani ko? To wannan su ne daga cikin abubuwan da suke mustahabbai ake so a yi wa mutumin da yake halin mutuwa.
Mhm. Mhm.
Na'am.
Na'am malam. Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya sake na tafiya hutu, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abubuwan da malam ya bayyana. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo, mun sake dawa. Sannan yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa insha Allah. Malam, mun sake dawa zuwa gare ku insha Allah kafin a samu masu kallo masu kira insha Allah. Yawa malam, kun yi mana bayani dangane da abin da ya shafi wannan talƙini, cewa shin za a yi tayi ne kenan ko za a ce mashi mamaci ya ci ne?
Na'am. Eh, shine ɗin za a ringa ai talqin shine a ringa cewa ka ce kaza, ka ce kaza, yana amsa yana faɗa, yana amsa yana faɗa.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ai shi ake so ya mutu akan wannan yanayi ɗin ko?
Mhm. A wannan talƙini. To na'am, kashe ɗan ya zo ya shigo cikin.
Yawwa, yawwa, insha Allah a shiri na gaba za mu ɗan zo da shi a rubuce.
Na'am.
Na tanade shi to kuma sai ya zama na ɗan samu a kuskuren sako shi ɗin.
To to ba da higa ta malam.
Eh, amma insha Allah a shiri na gaba Za mu yi ƙoƙarin sai a kawo shi ɗin.
Mhm. Na'am, to babu laifi insha Allah.
To muna iya ci gaba ko?
To bismillah insha Allah kafin.
To kaga waɗancan mun yi magana ne akan abubuwan da suke nan.
Na'am, Malam afwan, akwai Malam Sabi Muhammad daga Kano, tarayyar Nijeriya. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum Malam Sabi, barka da shigowa cikin wannan fili.
Yawwa Malam Abdullahi, barka da ƙoƙari.
Barkan mu dai Malam Sabi, da fatan kuna lafiya, ya kwana biyu?
Alhamdulillah Malam Abdullah.
To sannan ku dai.
Ina sannu sannu Malam Abdullah. Malam Abdullah, a taya ni gaishe da malam. Ina gaishe da malam, ina gaishe da malam.
To malam yana jin ku, yana karɓa insha Allah.
Malam Sabiu Mahmud, barkan mu dai, da fatan kuna lafiya, kwana biyu.
Majiri malam, Allah a saka da alkhairi.
To masha Allah, alhamdulillah.
To sannan ku dai.
Dan lalle malam abu wannan bayanai da aka yi muna da kishin ruwan abun sosai sosai malam.
To Allah, na'am.
Allahu akbar.
Dan muna da kishin ruwan al'amarin nan, Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara haska makaranta
Ilahi amin.
Ilahi amin,
malam.
Ilahi amin.
ilahi amin.
To malam, akwai wani abu da ya ɗan faru, wani abokina da ya rasu kwanan nan.
To na'am.
Na'am.
To lokacin da aka kawo shi, to sai aka zo sai aka yi mishi wanka. To a wankan nan da aka yi, bayan an yi wankan an yi komai, to na ga mutane duk an tattaɓa shi haka kafin a yi mai wankan.
Na'am.
To kuma da aka yi wankan da aka tashi, kowa dai sai ya wanke hannun shi ya yi arwala ya yi sallah. To shi ne nake so na ji malam, shi wannan wankan taɓa mamacin nan in ba a yi shi ba, shi ba wani laifi ba ne? Ko malam, da Allah tambayan da nake ko a taƙaice ne, ya mutum zai yi ya yi wannan wankan?
To.
Sannan lokacin da aka kawo ruwan wankan, to sai aka zo da magarya.
Na'am. Na'am.
To daman baban shi shi dai irin ba komai ba ne, shi bai izalawa, shi dai kawai yana sallah ba baya wani wannan. To da aka tashi sai aka kira 'yan Ahlus sunna, su ne malaman da suka jagoranci al'amarin.
Na'am.
To sai aka kawo magarya, da aka kawo magarya sai aka ce to ba kafur. To sai ni kuma da na ji magana, akwai maganan da malam ya taɓa yi a baya, sai na ce a ya kamata a samu, sai suka ce ai in dai an samu ɗaya to ya wadatar. To da aka je sai na yi ƙoƙari sai a shi ma da kafur ɗin, sai aka kawo kafur ɗin.
Na'am.
To sai na ga an zuba da ruwan magaryan da na kafur ɗin da komai, sai aka haɗa duka a waje ɗaya.
To.
Kawai sai aka yi mai wanka da wannan gaba ɗaya, iya wankan kenan.
To. Allahu
To shine nake neman ƙarin haske daga wajen malam.
To masha Allah. To ban sani ba za mu tafi da gidanka
Yau na
To, bismillah.
ne idan to alayi halin idan Malam Sabi yana sauraron mu, shine dai idan mutum ya mutu jikinsa ya sanyi, to duk wanda ya taba shi to wajibi ne ya yi wankan taba mamaci.
Eh malam, to na malam.
Kuma karatun da muka ɗauko shine daman daga wannan ɓangaren da muke, to shi sha Allahu abu na gaba da za mu shiga shine akan magana wankan taba mamaci.
Za a ƙara shiga can.
Wannan kenan. Abu na biyu kuma dangane da wannan ainihin ruwan wanka na mamaci, ba haɗa mu bala Allah su maza ba su haka suke, amma mu a fiƙihu namu shine ba haka ake ba.
Eh, na'am.
Wankin nan kashi uku ne.
Na'am malam.
Wanka na farko a yi shi da ruwan magarya, sannan a zo a yi da na kafur, sannan a zo a yi da ruwa zalla ko ala ayi halin kowanne daban-daban ake, ba kwaɗa ba cakuɗawa ake a haɗa ruwan magarya da waye ba.
Ruwa khalis. Cakuɗa shi.
Insha Allah shi ma za mu zo mu yi bayani akan wannan duk a hanyar muke. Mun zo ne daga daman asalin mawdu'in namu shine mai magana akan wankan taɓa mamaci da kuma yadda ake wa mamaci wanka.
Na'am. Ahsant.
In Allah ya da bayani mufassal zai zo a nan gaba.
Insha Allah.
Yawwa.
To muna godiya ƙwarai sosai malam, kuma na fata ma Sabi ya ji wannan amsa kenan insha Allah.
Na'am. To. Na'am.
To malam, muna tare da wani malami yanzu haka su malai. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Ina Alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Ina muku fatan alheri.
Barkan mu dai, sannun ku dai, da fatan kuna lafiya.
Ina godiya sosai a kan ilimomi da muke samu.
To barkan mu dai.
To masha Allah. Madalla.
Allah ya kara rufa mu asiri.
Ilahi amin.
Sannu sannu, mun gode, Allah ya saka.
To masha Allah.
A gaishe mu da Malam Ibrahim Abdullah.
Ko zai mai ji suna?
Oh, ina amsa ni ma ina gaisuwa ƙwarai da gaske.
Malam. Muna sunan ya ɗan shige mini ga hattu malam.
Yawa, mun gode
To alayi hali.
Malam Muhammadu ko?
Malam cikin koshin lafiya. Ya fata shi Umar.
To masha Allah.
Sannan ku dai.
Wace wace, na gode muku, na gode.
To ma muna godiya ƙwarai sosai.
Madalla.
Malam Muhammadu Gwani ko?
Muna murna jin wannan irin waɗannan kalmomi da kuke ba mu.
To alhamdulillah.
To barkan mu dai.
Alhamdulillah.
Wace wace, mun gode.
To ma muna godiya ƙwarai sosai, sannun ku dai.
Sai gobe.
Insha Allah.
To madalla.
Allah ya biya.
Madalla.
Buhari, Buhari.
To kaji Malam Buhari ne.
Malam Buhari.
Wato Malam Abdullahi ya zaton Malam Muhammad Gwani daga Mambila ne. Ba shi bane.
Eh ƙwarai haka ya.
Yauwa.
Murya ta ku ta yi kama da ta juna kenan.
Yauwa.
To insha Allah muna godiya ƙwarai sosai Malam Buhari. Muhammadu Buhari kenan. To muna godiya ƙwarai sosai, Allah biya. Insha Allah. Nan malam, kuna bayani akan
Na'am.
yadda ya kamata a shirya shi wannan mamaci.
Yawa.
Alo, salamu alaikum.
Burhanuddin ba Buhari ba.
Eh?
Hello?
Na'am.
Alo.
Hello?
Alo, muna jin ka, bismillah.
Na ce Burhanuddin ne.
Ah, Burhanuddin, ya Allah.
Ba to masha Allah.
To muna godiya da gyaran da aka yi.
Malam Burhanuddin daga Ghana kenan ko?
Sosai.
Akwai
Burhanuddin ƙwarai.
Haka ne.
To masha Allah.
To barka dai, sannun ku dai.
Na riƙe ƙwarai da gaske. To masha Allah.
Yayi.
Kuke?
Allah ya biya.
Madalla.
Ga dukkan mutane.
Ahsant.
To masha Allah.
Neman afuwa da mun haɗi sunan ku ba daidai, Burhanuddin.
Malam Burhanuddin ne daga Ghana.
Yayi, Allah biya.
Yawa ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Na malam.
To ala ayi halin. Kaji Malam Abdullahi, waɗancan abubuwan da muka faɗa mustahabbat ne, abubuwan da suke mustahabbai ne a yi wa wanda yake kan hali na ihtidar, lokacin da yake halin mutuwa.
Na ji. Na'am. Na'am malam.
Ko sannan akwai wasu abubuwan da suke su kuma makruhai ne, ba a so a yi su a gaban ba a so a yi wa wanda yake halin mutuwa.
Ba lahi Malam, afwan, wani malami ya yi shigo.
Yawwa.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Markazin yan uwa.
Barkan mu dai ga ta malam, da fatan kuna lafiya.
Ainihin kala sanar da yan uwa musulmi.
Alo, salamu alaikum.
Kuma
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
gagaruman muzahara.
To
Ƙwarya.
Alam, barka.
Barkan mu dai, sannun ku dai.
Gagaruman muzahara.
Da fatan kuna. To wannan ko sake kira za ka yi?
Hello, danganan malam ne daga Taraba.
To barkan mu dai, sannun ku dai.
An wuni lafiya, yana gajiya?
Alhamdulillah,
A min da mai sunan malam.
To, muna maka maraba.
To masha Allah, Malam Dangana, barkanmu dai da fatan kuna
Muna jinjina, muna addu'an Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi amin, sannun.
Ilahi amin.
Kwana biyu mun kira ne dai mu yi gaisuwa, muna jin karatu kuma muna gamsuwa sosai. Allah ya saka da alkhairi.
masha Allah. To
Ilahi amin.
Allah ya ƙara basira.
masha Allah. Ilahi amin.
Allah ya cika ma jagoran mu burinsa, inganta lafiyarsa. Na gode ya kai da duk kowa da
Ilahi amin.
Ilahi to.
kowa.
A gaishe mana da mutanen Taraba insha Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai,
To madalla insha Allah.
Allah ya Na'am mana, abinda na so in ƙara tambaya kafin ku tafi wajen waɗannan makaruhai wanda kuka ce idan mara lafiya ko kuma mai shirin tafiya, mamaci kenan, bai kamata a yi su ba. Tambayar da na so in ce, kun karanta wasu hadisai inda ga a yamma cewa an ce idan mutum ya je wajen mamaci to ya yi ƙoƙari ya laƙana. To na am ne ko khas ne?
Shine ai kaga kamar da yadda muka yi bayani wancan na kwantar da shi, kaga dole komai aka ce wai wargi ma guri yake tararwa.
Haka.
Ko ba haka ba? Lokacin da ka je guri, ai idan a zamana in ba a sani ba ne ko ba haka ba, aka ga da yanayi da za a iya sanar da mutane, ai kaga wannan yana da yana mahallinsa.
Da muhimmanci a sanar
A'a, idan cewa aka yi bismillah ka zo kai, kaga wannan kuma wani abu ne daban shi ma. A'a, sun sani din ne ba sa so su yi, kaga ai ba za ka je ta ƙarfi kai sai ka yi ba.
Kwarai.
Kaga dole yanayi komai yake bayarwa.
Sosai haka Wallahi malam, afwan, akwai wani malami.
Shine dai abin da muke ta.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Gabatarwa da Malam Ibrahim Abdullah.
To muna godiya ƙwarai sosai, Allah ya biya.
Ya kayatar.
To alhamdulillah.
Wannan shiri na musamman ne. Wallahi muna fatan Allah ya kara buɗe ƙirjin malam.
Ilahi amin.
Amin.
Ya Allah.
Ilahi amin.
Ilahi.
To Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai. Lafiya.
Muna godiya, madalla. Madalla.
Na'am mala.
Yawwa, to shine dai bayanin da nake.
To.
Malam Abdullahi. Na'am.
Wato mutum kai ya tsiri abu daga baya a ga an jahilci abin kuma ya zama Malam, afwan.
Na'am, yawwa. Yawwa, to shine, yawwa.
Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum. To da alama wannan sai a hankali. Na'am malam.
Na'am. To kaga waɗannan da abubuwa da muka faɗa, Malam Abdullahi, sannan kuma akwai kamar yadda muka faɗa akwai makaruhai, abubuwan da ba a so.
Wannan makaruhai, To.
Ko waɗannan makaruhan abubuwan da ba a so shine lokacin da mutum Makaruhi ne.
Abu kusa ga mamaci kenan. To.
Idan ba buƙata, in dai yanayi ne yake bayarwa.
Na'am.
Tana iya yiwa lokacin da mutum zai mutu ba buƙatar a taɓa jikinsa ɗin. To in dai a wannan yanayi ne ko to aka ce makaruhi ne lokacin da rai yake fita daga jikin mutum a taɓa jikinsa.
Na'am. To na'am malam, afwan. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
Na'am, Alhaji Abu Talata Mafara na gaishe ka.
To ya Alhaji, muna muku maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Na'am, na'am. Malam, ina gaisuwa sosai.
Mu ma muna gaisuwa sosai da bibiyar da kuke dare da rana.
Lalle malam ya motsa zakatan musulmi cewa dole ne a yi mana mutuwa kuka.
Muna jinjina sosai gare ku.
To Allah ya datar da mu.
Wallahi malam, dole ne a yi mana nan mutuwa. Haka ne malam Abu ya faɗa. Malam, ƙarin bayani nake so dangane da makabarta haka.
Na'am.
Ana cewa in aka kai mutum makabarta aka binne, to idan aka kawo wani kusa da shi wanda ba daidai ba, duk abin da ake yi na musiba yana shafuwarsa. Ko kuma in aka kawo wani wanda shi alheri ya zo da shi, shi ma alherin na shafuwarsa. To malam, ko wannan ne yasa za a ga wasu malamai in suka yi rasu a gidajen su ake binne su a cikin ɗaki, ko kuwa malam ba haka ne ba?
A to gaskiyar magana ba zai yi ba ga wani ya yi laifi kuma an binne shi, kai ba ka da laifi kuma sai a zo a kama dukan mutum, kaga ai ba zai yi ba.
Wala tazarwa.
Ko ba haka ba ne?
Ƙwarai abu.
Saboda haka Ta ɓangaren neman albarka dai ana iya cewa wannan saboda wannan makabarta ce da bayin Allah suke ciki, harami ne na manzan Allah ko na masumai ko makabarta da bayan Allah, abin ne mutum don neman albarkarsu.
Ko nan duniya. Gata
Wannan albarka kam ana iya samu, amma a ce kuma laifin wani an daki wani, wannan babu shi.
Ana iya nema.
Yauwa.
Na'am, na'am, wannan tun muna yara muke jin wannan in aka kai mutum makabarta ya aka kawo wani
Wato kamar wajen 'yan sanda kenan, ko baka yi laifi ai ka gama
Yawwa, To yauwa, ta ɓangaren albarka dai kam ƙwarai da gaske akwai albarka binne mutum kusa da masu albarka, amma ta ɓangaren azaba saboda wancan bai aikata abin kirki ba, kai kuma an binne ka ka aikata na kirki, kuma sai a kame maka azaba, wannan ba a yin haka. Wannan baya cikin irin ayyuka na Allah tabaraka wa ta'ala. Allah baya zalunci, ko ba haka ba?
Abin gaskiya ne.
Wala taziru waziratun wizra ukhra, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai, Sosai.
Yauwa.
Ina godiya malam,
To insha Allah.
To babu da ya Alhaji.
Na dalla.
Lalle.
Masha Allah, to Allah ya sa mu Na'am, Ƙwarai da gaske.
Sosai abin gaskiya akwai mamaki. To babu laifi.
Na dalla.
Na'am malam. Alo, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
To, malam. Kana magana.
Ina magana. Ya Allah.
Hassan daga Ghana.
To Alhassan Hassan ko?
Masha Allah.
Daga Ghana.
To muna muku maraba, bismillah.
Daga Ghana.
Muna muku maraba, sannan ku dai.
Mu yan Jafariya daga
To masha
Jafariya daga Ashama daga Ghana Ashama.
To muna muku
Muna gaisuwa, muna zamani, muna kallon ma.
Muna gaisuwa, muna gaisuwa, muna gaisuwa.
Masha Allah.
Muna godiya ƙwarai sosai kuma muna fatan alkhairi gare ku.
Allah.
Kwarai da gaske, muna zamne mu duka yan Jafariya.
To muna gaida, muna isar da gaisuwa gare ku. Da fatan Allah ƙara muku lafiya.
Kuma mu na muna kallon Malam Abdallah.
To masha Allah.
Kuma muna godiya.
To alhamdulillah.
To
insha Allah.
Allah biya.
Muna gaishe da yan Ja'afariya da ma dukkan al'ummar musulmi na Ghana, muna gaisuwa, a isan mana da gaisuwa insha Allah.
muna gaisuwa
Na'am.
Insha Allah, sannan ku da insha Allah.
Assalamu alaikum.
Allah biya. Wa alaikum assalam, sannan ku da ƙoƙari insha Allah.
Insha Allah.
To malam, muna tare da wani malami. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malami, barka shigowa cikin wannan fili. Yawwa, sannun ku dai.
Hello?
Alo, muna jin ka, bismillah.
Ina son yi magana da Alwilaya TV.
Kwarai haka ne, sannun ku dai, da wa muke magana?
Hamza dan Fullo daga Kamaru.
To Malam Hamza, muna muku maraba da shigowa cikin wannan fili daga ƙasar Cameroon, tare Afirka go?
Na'am.
To sannan ku da, bismillah.
Yawwa, ina gaida malam fata na alkhairi.
To masha Allah, muna amsawa, muna gaida ku baki ɗaya.
yana jin ku, yana karɓa.
Tambaya na shine, akramakallah.
Na'am.
Idan mutum yana da, mu ce iyayensa da sun riga shi gidan gaskiya, Allah ya musu rasuwa.
Na'am.
Shin wani irin addu'a zai musu, ko wasu wani irin aikuna na alkhairi zai iya yi wanda wannan aikunan na alkhairi zai same su a inda suke, ko kuma addu'o'i da zai iya yana yi musu da zai same su a can?
Na'am.
Madalla, Allah ya kara malam
Muna godiya ƙwarai sosai.
To, masha Allah.
Malam Hamza dan Fillo.
ilimi, Allah kuma ya kara malam fahimta da basira, Allah ya ba malam yawan rai, madalla.
Ilahi amin. To muna godiya ƙwarai sosai Malam Hamza dan Fillo daga ƙasar Ghana.
Kaga Malam Hamza Tambaya ce mai faɗi, amma akwai abu da ya fi kowanne muhimmanci.
Malam kun ji yayi tambaya. Gaskiya mai gaya muhimmanci. Na'am.
Ka zaman sadaka jariya ga mahaifinka ya fi komai muhimmanci.
Na'am, akramakallah.
Ya zamana ka zama mutumin kirkin da addini da al'umma za su amfana da kai. Duk sanda kai abin alkhairi aka ce Allah ya maka albarka, ladan nan ya sami iyayenka.
Allahu akbar.
Kaga wannan abu na farko kenan.
Gaskiya, sosai.
Abu na biyu, duk sanda kai sallah kai musu addu'a. Kana alkunutun sallah ne, kai musu addu'a.
Ahsant.
Ka idar da sallah ne, kai musu addu'a. Abu na uku, ka ringa yin sadaka ga mahaifanka.
Ahsant.
Idan mutum ya riƙe waɗannan abubuwa ya zama na kirki, aikin alkhairinsa ya sa aka yi wa iyayensa addu'a, ya yi sadaka ga iyayensa, ya yi addu'a ga iyayensa, to ya game musu komai.
To babu laifi mana, muna godiya.
Yawwa.
Muna tare da wani malami sai wallahi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malami, barka shigowa cikin wannan fili.
Yawa, an wani lafiya, ya hidindimu?
Lafiya lau, barkan mu dai. To sannan ku dai, alhamdulillah, rigingimu muna fatan Allah ya kashe su.
Kana magana da Alhaji Sule Dodon Lagos.
To Alhaji Sule.
Alhaji Sule, muna muku maraba da shigowa. Daga ina kenan?
Daga Dodon ne, Yobe.
To.
To muna muku sannu sa, bismillah.
Yawa, na ce yanzu kamar mutumin da Allah mai rasuwa ko a gada asibiti, in ka ɗauka aka ɗauko shi aka kawo shi gida, ko a makabarta aka ɗauki kabari, shi ma wanka yana kama mutum?
Ya Allah, afwan Alhaji, maganar bata fita ba sosai, ba mu ji abin da kuka faɗi ko zai iya maimaita.
Ba mu ji tambayar ba ne, sautin.
Abin da na faɗa na ce kamar yanzu mamaci wani a gadon asibiti, sai kuka ɗauki kuka zo da shi gida, ko kuma a makabarta wanda aka ci gida a sa shi a rami, sai aka ɗauke shi aka sa a rami, kuma wankan yana kama mutum a haka?
Na'am. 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 Na ƙarshen nan menene yake kama mutum?
Allah.
Awo, wanka kake nufi, na fahimta. A shi abin da ake nufi wanka lokacin da yake kama mutum shine lokacin da ya zama mutum ya mutu, bayan jikinsa ya yi sanyi kafin a yi masa wanka, shine idan mutum ka taɓa shi jikinsa, to.
To shine ya zama in ka taɓa jikinsa, fata da fata ya taɓa jikinsa, to shine zai zama wanka ya kama ka. Amma idan bayan an yi masa wanka ne kamar yadda shari'a ta tanada, to sannan ya tsarkaka, in an taɓa shi wanka ba zai kama mutum ba. Kaga kuma kafin a je a binne shi, ai za a yi masa wanka, a yi masa sallah, sannan a je a binne shi. Ballantana ma an zo binne shin, kaga dama an ma gama wanka, an sa masa linkafa ne, an yi komai. Kaga wannan baya daga cikin abin da yake sawa mutum su yayi wankan taɓa mamaci. Na'am.
To muna godiya sosai insha Allah. Na mana ko wancan bawan Allah dan Malam Hamza an filo za a
Yawa, Malam Hamza, wannan muhimmin abin da wannan abu da na faɗa, mutum ya zama na gari ɗin nan, yayi aikin alkhairin da aikin alkhairi kuma buɗe ƙofa ce buɗaɗɗiya.
To ba
aikin alkhairin nan tana iya koyarwa zai ringa yi, aikin alkhairin nan tana iya taimako zai ringa yi wa mutane, aikin alkhairin nan tana iya abubuwa ne daban-daban.
Rijiyoyi zai gina, masallatai, makarantu.
ka gani ko Ayyukan jin kai ne, tana iya duk wani abubuwa da za ka yi sunansa alkhairi, ai kai ka zama mutumin kirki kenan.
Asibiti zai je. Malam.
Kaga duk sanda aka yi ma addu'a Allah ya ji kan iyayenka, da yawa mutane in kai musu alkhairi sai su ce Allah ya ji kan iyayenka.
Allah.
Ko ba ko ba su mutu ba, za a ce Allah ya ji kan iyayenka.
Allah.
Haka ne ko kaga lada yana komawa ga iyaye, ka zama sadaka jariya.
Na'am, malam. Zai na shiga.
Sannan ga addu'a suratu Yasin ɗin nan, muna da a riwayoyi da suke ta iqra'u ala mautakum surata Yasin. Ku ringa karantawa mamatan ku suratu Yasin, su ringa wa mamatan ku sadaka.
Na'am, malam.
Wannan muhimman abubuwan da za a yi wa mamata kenan. Iyayenka in kai musu wannan, to insha Allah ka zama sadaka jariya gare su, kuma ka zama bir, ka zama bar, ka zama barran biwalidaihi, ko ka zama mai biyayya.
Na'am, malam.
Domin ita biyayya ga iyaye ana yin ta suna da rai, kuma ana yin ta ba su bayan sun mutu.
Afwan.
Na'am.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya barkanku da ƙoƙari.
Malami Ibrahim Muktar KD tare Nijira, baka shigowa.
To barkanku da Malam Ibrahim Abdullah, barka da ƙoƙari.
To, Malam Ibrahim Mukhtar.
Allah. Muna maka maraba da shigowa.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara da basira da hikima
Sannan ku da barka da shigowa, sannan ku da.
Kuma Allah ya ɗaukaka mana Alwilaya ma'aikatan su wanda muke gani da wanda ba ma gani.
Ilahi amin. To muna godiya ƙwarai sosai, sannan ku da.
A yi haƙuri da mu malam, wata lokaci ko mun niyyar mu shigo ko mun niyyar mu shigo cikin shirin ba,
To ai ƙofa buɗe take, Malam Ibrahim.
Sai wanda muke tare da su sai su sa sai mu shigo. Malam Allah ana suna ɗan neman ƙarin bayani ne dangane da wai kamar yanayin tsarin iyali, malam, a musulunce da kuma yanzu wanda ake yi ne yanzu tsarin iyali haka.
Ai gidanku ne.
Saboda za su ga yanzu ana zuwa asibiti a sama mace roba ko kuma a yi mata allura ko kuma ya zama na cewa an ba ta ƙwayoyi ta sha. Da Allah wai a musulunce ya inganta, halas ne a yi koko bai halasta ba? Saboda kuma
Insha Allah.
bilhassali yanayin da suke ake kasan namu take ciki shine suke magana ga talauci, ga kuma yadda ma misali mutum ya haifa abubuwa, suna haifan abubuwan da ba su iya ɗaukan nauyin su.
Yadda matsi yayi yawa.
Shine suke son karin bayani, malam.
Ba da yi asantum wala.
Gaskiya.
Allah malam, Allah ya Allah ya saka da alheri, Allah ya kara ma malam da lafiya.
Muna godiya ƙwarai sosai. Allah ƙara maka lafiya, Malam Ibrahim Muktar.
Yawwa. Shi tsarin iyali in muka ɗauki tsari, tunda maganar yayi ta guda biyu ne, cewa ka haifi ɗa, kaga wannan bari ma aje wacce magana ɗin.
Haka muka Na'am, malam. A tsaro ga tsarin tukuna,
Yawwa. Maganar hukunci ya halatta a yi tsarin iyali ko bai halatta ba, abinda fatawa ta bayar shine cewa idan wannan na farko idan ya zama na cewa za a hana ɗaukan ciki ne, wato za a hana cikin ya samu a mataki na farko. Sannan hanyar da za a bi a hana cikin nan ya samu, ita matar da za a yi wa wannan ba zai zama ta yi cuta cutu ba, ba zai zama darar ba. Darar ɗin nan abin da ake nufi abin da zai iya ko ta ya sa ta rasa wani gabanta ko kuma ta halaka. To wannan idan zai janyo mata wannan bai halatta ba saboda wannan. Amma in babu matsala, in an sa wata roba ce ko an yi allura ko an sha wani magani zai hana ciki ya samu ne, wannan babu matsala, ya halatta a yi haka. Wannan kuwa dangane da in za mu haɗa in cewa ka haifi 'ya'ya dole ne ka ɗau nauyinsu da tarbiyyarsu da karatunsu da wani da sauransu.
Nauyinsu.
Idan muka kalli ruwayoyi ɓangarori, nan ɓangare guda haƙƙinsu ne ka biya musu waɗannan buƙatun, nan ɓangare guda cewa Tsoron talauci kada ya hana ka kai kaza, kada ya hana kaza.
Hakan wakalla. Malam, wannan tambaya ina ganin tana buƙatar zama na musamman.
Yauwa, to ita wannan insha Allah zama na gaba sai mu yi masa
Gashi lokaci kuma yayi halinsa. Insha Allah, ban san ba in zama na gaba insha Allah sai zama an yi cikakken bayani yadda lokaci zai ba da insha Allah malam.
To babu laifi. Babu laifi, insha Allah. Yawa, babu laifi.
To babu laifi malam.
insha
Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da alkhairi.
Insha Allah, madalla.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Na'am.
Masu kallo, sakamakon lokaci ya yi halinsa, a madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.